Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 8. Kar ku manta da like, comment and gode. Yana fita Ummi na shigowa. Ta kalli Mamma ta ce, "Ina wuni? Lafiya ƙalau, ya gida?" "Lafiya." Ta faɗa tare da wucewa bedroom. Mamma ta bi ta da kallo, ta juya ta kalli Alisha ta ce, "Kar da ki ce min Ummi gidan nan ta dawo. Wai ta zo hutu ne." "Hutu? Tun yaushe ta zo?" "Za ta yi kusan wata." Alisha, kina ganin zamanta a nan ba wata matsala?" "Eh, insha Allah Mamma, ba wata matsala." "To shikenan, Allah ya sa." Mamma ta ƙara yi mata nasiha sosai. Azad ya dawo ɗauke da manyan ledoji guda biyu. Ya ba ma Alisha ya ce ta ba ma Mamma. Ya juya ya koma. Alisha ta ji daɗi sosai. Da Mamma ta tashi ba ta yi ta masa godiya ta da yi masa addu'a. Ummi tana shiga ɗaki ta wuce toilet ta yi wanka. Ta fito ta kwanta. Zuciyarta cike da farin ciki na ganin burinta ya kusa cika. Bacci ya ɗauke ta. Tsawon kwana 3 tun da suka dawo wajen malamin da suka je. Har yanzu bata samu damar aiwatar da shirinta ba. Saboda malamin ya ce idan za ta yi amfani da shi ya kasance daga ita sai shi ne. Kuma sharaɗin sai ta fita daga gidan sai ta yi amfani da ƙwallon. Ta shigo. Da zarar sun yi four eyes da shi shikenan an gama. Zai ji duk duniya ba wacce yake so sai ita. Sai ɗaurin magani wanda za ta zuba masa abinci. Shi kuma da ya ci duk abin da ta ce haka za a yi, ba zai sake jin maganar kowa ba sai tata. Alisha ta yi aiki ta gaji. Duk abin da yake gidan nan wanda ake gogewa sai da ta goge ko ina. Sannan ta share ta yi mopping har cikin ɗakunan su, ta wanke toilet, ta wanke ƙananan kayan su, ta yi girki. Ta gama ta baɗe gidan da ƙamshi. Duk aikin da take yi Ummi na zaune tana kallon ta. Sai da ta kammala komai ta faɗa toilet don yin wanka. Ummi ta fito falo tana ganin Azad da sauri ta koma ɗaki. Ta ɗauko ƙwallon, ta ɗauki mayafi. Nur na zaune tana game da wayar mominta ta fito ta tafi gidan. Ta fita gidan gaba ɗaya. Ta tsaya gefen gate ɗin ta shafa ƙwallon. Ta janyo mayafinta ta ɗora har saman kai. Ta rufe fuskarta kamar wata sabuwar amarya. Ta tura ƙofar gate ta shiga. Mai gadi shi dai na zaune. Tafiya take bata ko kallon gabanta. Mai gadi daga can ganin za ta take wani ƙadangare wanda tun ɗazu yake wajen, da alama bai da lafiya. Yasa ya ce, "Kai kai kai, gabanki." A yadda ya magana sai da ta tsorata saboda da ƙarfi yayi. Ai kuwa ba shiri ta yaye gyalen ta kalli gabanta. Bata ga komai ba. Ƙadangaren ya gudu. Ta juyo ta kalli mai gadi, ido huɗu suka yi da shi. Ta wurga masa harara ta ce, "Lafiya?" Murmushi ya sakar mata. Ta sake ɓalla masa harara. Har ta juya ta tuna da ta yaye mayafin kuma sun haɗa ido da mai gadi. Wani uban ihu ta yi tare da juyowa ta kalli mai gadi wanda ɗai ya ɗan matso kusa gare ta. Ta ce, "Wallahi ka cuce ni, ka cuce ni. Allah ya isar min ban yafe ba." Ta faɗa cikin kuka. "Wallahi ba zan yafe ma ba. Duk wannan baƙar wahalar da na sha shikenan ta tafi a banza. Ka rusa min komai. Ina cikin farin ciki. Komai ya zo ƙarshe. Yanzu gashi." Bata samu damar ƙarasawa ba saboda kukan da ya zo mata. Ga wani baƙin ciki da haushin mai gadi da ya tsaya mata. Wallahi a yadda take ji kamar ta same sa ta yi ta duka. Ta kama hanya tana tafiya tana kuka. Mai gadi ya biyo bayan ta yana faɗin, "Dan Allah ki daina kuka, ki tsaya ki faɗa min me aka yi miki. Ki daina kuka. Wallahi ji nake nima kamar na kama miki kuka. Dan Allah ki daina, kin ji gimbiya?" Ummi ko jinsa ba ta yi, ta sa gaba sai kuka take. Haka har ta shige ciki. Mai gadi ya ja ya tsaye yana faɗin, "Gimbiya, gimbiya, gimbiya ta ki tsaya." Ya faɗa sai ga hawaye shi ma. Ya nemi waje ya zauna bakin ƙofa. Alisha tana fitowa wanka ta ja Nur ita ma ta yi wanka. Ta shirya ta cikin ƙananun kaya, riga da wando. Ta bata waya ta ci gaba da game. Ita ma ta shirya ta haɗe cikin ƙananun kaya, riga da wando. Ta saka hula kalar wando. Basu wani kama jikinta sosai ba. Duk da haka sun fito mata da surar jikinta. Kayan sun ɗebo ta sosai sun mata kyau. Sai ƙamshi suke zubawa. Ita da Nur kamar inda aka yi ɓarin turare a jikinsu. Ta wuce ta ɗauki Nur ta ce, "Wash." Nur ta kalle ta ce, "Mommy, kin gaji?" Alisha ta gyaɗa kai tare da yatsuna fuska ta ce, "I'm very tired, baby. Sorry mommy, I will tell daddy to buy you some sweets." Alisha ta ce, "Really, my dear?" Nur ta gyaɗa kai, "Alright, let's go to the living room before dad returns." "Okay mommy." Suka nufa falo sai ga Ummi tafe tana kuka. "Subhanallah Ummi, me ya faru?"
Me aka yi miki kike kuka? Alisha ta faɗa lokacin da Ummi ta ƙaraso wajen su, amma ko tsayawa bata yi ba ta wuce bedroom. Hankalin Alisha ya tashi ganin 'yar uwarta na kuka. Ta ajiye Nur ta ce ta jira ta ta zo. Ita kuma ta bi Ummi a ɗaki. Tsaye ta tarar da ita tana kuka sosai irin na ban tausayin nan. Wallahi ta ba ma Alisha tausayi sosai duk da bata san dalilin kukan nata ba. Ta dafa kafaɗar Ummi cikin sanyaya murya. Ta kira sunanta tare da faɗin, "Ummi, dan Allah ki daina kukan nan, kin ji? Ummi, dan Allah ki daina kukan nan, kin ji? Ki faɗa min me ya faru." Ta faɗa cikin raunanniyar murya. Ummi ta jiyo ta kalle ta da idanunta da suka yi ja saboda kuka. Ta wurga mata harara tare da ture hannunta daga saman jikinta. Cikin kuka ta ce, "Ba ruwanki da abin da yake damuna. Ki je kawai ki yi sha'anin gabanki." Haba ke kuwa Ummi, kar ki faɗa haka mana please. Ki faɗa min me ya faru. Idan na faɗa miki abin da yake damuna za ki min magani ne? Eh wallahi, muddin ina da maganin damuwarki, Ummi, zan baki. Idan kuma ba na da, zan roƙi Allah da ya yaye miki dukkan abin da yake damunki, ya kawo miki mafita. Alisha, na roƙe ki da girman Allah ki fita, wallahi bana son ko jin muryarki, bare kuma na ganki. Alisha ta yi shiru tana kallon ta, idanunta sun ciko da ƙwalla, zuciyarta ta yi rauni sosai. Hawaye suka zubo mata, ta goge, ta kai hannu za ta dafa Ummi. Ummi ta wani ja baya da sauri tare da ɗaga hannu ta ce, "Bana so, bana so, ki bar ni Alisha," ta faɗa da ƙarfi. Alisha ta wani maraice fuska, Ummi ta janye daga nan ta koma wani gefe ta bar ta nan tsaye. Ta share hawaye ta juya ta fito ta ɗauki Nur. Tana tafiya tana tuna abin da Ummi ta gaya mata yanzu har ta iso falo. "Fafa," Nur ta faɗa. Alisha ta ɗaga kai ta gansa kwance, shi ma ita yake kallo. Tunda ya ji alamun tafiyarta ya mayar da dubansa wajen har suka ƙaraso. Ga ƙamshinsa da ya mamaye falon. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, sai dai fuskarta babu alamun annuri a tattare da ita. Sauke Nur ta yi, hawaye suka zubo mata. Ta yi saurin sa hannu ta ɗauke su. Azad na kalle da ita. Ta juyo da sauri ta nufi kicin sakamakon wani kuka da ya zo mata. Nur ta wuce wajen dadinta tana masa surutu. Azad wani abu ya ji ya tsaya masa a zuci. Wannan damuwar da ya gani a tattare da Alisha, ya san ba za ta wuce silar Ummi ba ce. Yana jin ta lokacin da ta shigo tana kuka, amma ko kallon ta bai yi ba. Ya tashi zaune ya miƙe tsaye ya kalli Nur ya ce, "Zauna nan ina zuwa, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai ya bi bayan Alisha. Kuka take sosai. Ya ja ya tsaye bakin ƙofa yana kallon ta. Sai da ta ci kukanta ta buɗe famfo ta wanke fuskarta. Ta juyo suka haɗa ido ta yi ƙasa da kanta. Takowa ya zo gabanta ya tsaya. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta. Idanunta a lumshe ce, "Look at me." A hankali ta buɗe idanunta ta kalle sa. Ta kuma janye idanun. "Menene? Tell me." Girgiza masa kai ta yi ce, "Ba komai ke, ba komai kike kuka?" Wani sabon kuka ya zo mata. Azad ya janyo ta jikinsa ya rungume. Alisha ta rungume sa sosai tana kuka. Ya shiga bubbuga bayanta. Cikin kuka take faɗin, "Yaya, me yasa su Ummi ba sa sona? Mansur baya sona, Basma ba ta sona, Ummi ba ta sona, Momi ba ta sona, ba wanda yake sona, Daddy ma." Ta rushe da kuka, Azad na bubbuga bayanta alamun rarrashi. Kukan ya lafa ta ɗago ta ce, "A rayuwata ban taɓa sanin na aikata musu wani laifi ba, amma tunda iyayena suka rasu lokaci ɗaya duk suka juya min baya, duk suka tsane ni. Ban san me na musu ba." Wallahi ta ba Azad tausayi ta ce, "Yaya, ina jin zafi a nan," ta faɗa tare da nuna ƙirjinta. Azad ya buɗe firij ya ɗauko mata ruwa ya kawo. Ya buɗe ya kafa mata robar ruwan a baki. Ta buɗe baki ta fara sha, tana jin sanyin ruwan na ratsa zuciyarta. Ta sha ruwan sosai, sannan ya janye mata ya ajiye, ya riƙo hannayenta ya kalle ta ya ce, "Wa ya gaya miki ba wanda yake son ki? ‘Yarki Nur tana son ki, su Ruƙayya na son ki, Mamma na son ki, Amma na son ki, Daddy na son ki, ni ma ina son ki." Ta dago ta kalle sa ya ce, "Yes Alisha, ni ma ina son ki. So let they lose you if they think you are not enough." Alisha ta faɗa jikinsa ta rungume sa tana jin wani irin sanyi da farin ciki yana ratsa gangar jikinta. Shi ma ya rungume ta, sun kusa minti 3 haka sannan ta ɗago. Ya ɗaura hannunsa saman fuskar ta ya shafi gefen kumatunta ya ce, "Ki daina sama kanki damuwa akan wannan abun. Ba a son damuwa saboda ba ƙaramin illa take wa mutum ba. Ki daina, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Idan Allah ya kai mu gobe ku shirya za mu fita." To, ya ɗago haɓarta, bakinsa kawai ta ji a nata, ya shiga kissing nata. "Papa, Papa," Suka jiyo Nur na faɗi a bayansu. Alisha ta yi saurin ƙwace kanta daga gare shi. Ta yi wajen Nur. "Sweet, menene?" "Ana kiran Papa," ta faɗa tare da nuna mata waya. Azad ya zo ya karɓi wayar. Alisha ta ja hannun Nur ta ce, "Mu je." Ya bi bayanta da kallo har suka fice. Ya sauke ajiyar zuciya. Wani kiran ya sake shigowa ya ɗaga. Shi ma ya nufi falon ya yi tsaye, yana gama wayar ya ajiye. Zai zauna aka ƙwanƙwasa ƙofa. Alisha ta miƙe da zummar ta je ta buɗe. Ya kalle ta ya ce, "A haka zaki je ki buɗe ƙofar? Idan masu aikin gidan nan suka zo wucewa suka ganki fa?" Ta koma ta zauna, ya wuce ya je ya buɗe ƙofar. Mai gadi ya gani tsaye, ya kalle su ya ce, "Lafiya dai?" "In yallaɓai, Alhaji. Daman na ga Hajiya ta shiga ne tana kuka. Wallahi duk na damu." Azad kallon sa da mamaki. To ina ruwansa, ko me ya ga tana yi har da su faɗin ya damu? Ko ya yi tunanin wani abu ne ya faru? Ya faɗa a zuci, sai ya ce masa, "Kar ka damu, ba wata matsala ba ce." "To shikenan." Azad ya juya zai wuce. "Dan Allah ka ce ina gaida ta." Mai gadi ya faɗa. Azad ya juyo ya tsaya, sai kuma ya juya ya rufe ƙofar. Ya koma falo. "Hello Rufi." "Na'am, ya ake ciki ne? Na ji muryarki wani iri, lafiya dai ko?" "Rufi, komai ya lalace. Shikenan, tawa ta ƙare, komai ya rushe." Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Rufi ta ce, "Ummi, ki tsaya ki min bayanin abin da ke faruwa. Ban fahimce ki ba. Menene komai ya lalace? Idan Allah ki tsayar da kukan nan ki min bayani yadda zan fahimta." "Rufi, maganin da muka karɓo ne yau da na same sa shi kaɗai a falo. Sai na fita waje. Ina murna don aiwatar da shirin." Nan ta zayyano ma Rufi duk abin da ya faru. Amma mai gadin nan an yi ɗan kaza-kaza. Shege. Yanzu shikenan ya rusa mana shirinmu. Allah dai ya ci ubansa. Ni wallahi kaina ma ya kulle. Na rasa me zan ce. Ya riga ya cuce mu. Yanzu kin san me za a yi? Sai kin faɗa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu koma wajen malamin mu yi masa bayanin abin da ya faru, ko za a samu mafita. "To shikenan Rufi, na gode. Kar ki damu Ummi. Insha Allah sai kin auri Azad. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa damuwa a ranki." "Rufi, idan na ce ba zan sa damuwa a raina ba, wallahi ƙarya nake miki. Ni kaɗai na san yadda nake ji. Wallahi rayuwata ban taɓa son wani ɗa namiji sosai ba kamar yadda nake son Yaya Azad ba. Ummi, na sani haƙuri zaki, zuwa gobe na tabbata za mu samu mafita. Allah ya sa. Zuciyata kamar za ta buga nake ji." "Ki daina faɗin haka Ummi." Rufi ta rarrashe ta, tare da sanyaya mata zuciya da kalamai masu daɗi waɗanda take son ji, sannan suka yi sallama. Washe gari Alisha tunda ta yi sallar asuba bata koma bacci ba. Sanin Azad ya sanar mata za su fita, duk da bata san inda za su je ba. Ta kammala duk aikin da za ta yi. Ta yi ma Nur wanka, ta shirya ta. Ita ma ta yi wanka ta fito. Ta tayar da Ummi da ke bacci. Ta tashi zaune ta kalle ta ce, "Lafiya? Ki tashi ki shirya, za mu fita." "Saboda wannan dalilin za ki tayar da ni? To ba inda zan je sai kun dawo." Jin ta ce ba inda za ta je yasa Alisha ta wuce don shiryawa. Ta shirya ta haɗe cikin wata haɗaɗɗiyar atamfa orange colour mai manyan zane. Ga ɗinkin atamfar riga da zani. An mata ɗinki mai kyau da ɗaukar ido. Atamfar ta yi kyau sosai, ta kuma mata kyau. Ta kawo wata siririyar sarƙa mai haɗe da ƴan kunne da abin hannu. Ta saka, ta ɗaura agogo a ɗaya hannu. Ta ɗauko gyale da takalmi da jaka kala ɗaya, kuma kalar da za ta shiga da atamfar. Ta saka, ta yafa mayafi. Ba wani makeup sosai a fuskarta, amma wallahi ta yi bala'in kyau. Kamar ita ta yi kanta. Ta ɗauki turare ta feshe jikinta. Ta kira Nur ta ƙara fesa mata. Ta ajiye ta riƙo Nur kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Sweet, na yi kyau kuwa?" "Mommy, sosai sosai." "Da gaske?" "Eh, kuma ki tambayi Daddy zai faɗa miki." "To ai tunda Princess ta ce na yi kyau shikenan." "Iye ‘yan mata," Nur ta faɗa. Alisha ta tuntsire da dariya. "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Mutum na bacci ba za ku bar sa yayi ba." Ummi ta faɗa tare da ɗagowa ta kalle su. Sanda ta yi arba da Alisha sai da cikinta ya murɗa. Ta miƙe zaune da sauri tana ƙare mata kallo. Wallahi ita kanta ta san Alisha ta fita da komai. Ta fita da komai. Duk namijin da ya samu Alisha matsayin matar aure, abu ne mai matuƙar wahala a ce yana tsaya kula wasu mata, bare kuma irin su Ummi. Sai dai idan ƙaddararsa ce a haka. Amma ita son sa ya rufe mata ido. Ta kasa ganin haka bare ta fahimta. Dogon tsaki kawai ta ja ta koma ta kwanta. Ta ja bargo ta lulluɓe jikinta. Alisha ta ja hannun Nur suka fito falo suka nufa. Nur ta ce, "Mommy, yau ba zan je school ba." "Eh Princess, Papa ya ce za mu fita yau, ba za ki samu zuwa ba. Sai gobe." "Okay Mommy." Suna zama Azad na fitowa. Shi ma ya yi kyau, ya haɗe cikin manyan kaya, sai ƙamshi yake zubawa. Tun kafin ya ƙaraso ya kafe Alisha da ido. Wajen kallonta har tashi faɗuwa ya tsaya ya ɗan daidaita, ya isa wajen suka yi masa ina kwana suka wuce dining. Har suka zauna suka fara cin abinci. Idanun Azad na kanta Tun bata lura ba har jikinta ya bata da kallon ta yake yi. Ta ɗago suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi. Ta yi masa nuni da ido akan ya ci abinci, ya ɗauki spoon ya fara ci. Bayan sun gama, ta kashe kayayyakin falo, ta wuce bedroom ta sanar ma Ummi sun tafi. Ta da suka wuce, ta buɗe ma Nur gidan baya, ita kuma ta shiga gaba. Azad ya ja motar suka wuce. Tafiya suke ba mai magana a cikin su har suka isa gidan su Azad ya yi fakin, suka fito suka nufi cikin gida. Amma da Dan kawai a gida. Cikin girmamawa Alisha ta gaida su. Nur na maƙale da ita. Ta ma ƙi yadda ta tafi wajen Ammi. Dad wannan ne farkon ganin da ya ma Alisha. Ya yaba da ita sosai. Ya ga alamun hankali da nutsuwa a tare da ita. Basu wani jima sosai a gidan ba suka wuce. Wani haɗaɗɗen salon ya tsaya, ya nemi waje ya fakin. Ya ɗauki wayarsa ya fara kiran Rukayya. Tana shiga aka ɗaga, ya sa wayar a speaker ya ce, "Fito, ga mu mun iso." "Okay, ga ni nan tafe." Ƙit ya kashe wayar. Ya juyo ya kalli Alisha. Ya juya ya kalli Nur. Ya ga hankalinta na kan game ɗin da take yi. Ya juya ya riƙo hannun Alisha. Wani irin taushi ya ji a tafin hannunta. Ya riƙe hannun sosai yana murza tafin hannun. Ya ce, "Rukayya za ta zo ta shiga da ku. Idan aka gama sai ki kira ni na zo na ɗauke ku. Idan dare bai yi ba, wataƙila ma in biya ta wajen Mamma." Jin abin da ya ce ya sa Alisha ta yi murmushin jin daɗi. Har fararen haƙoranta suka bayyana. Ta ce, "Okay." Ƙwanƙwasa glass ɗin motar aka yi ta gefen Alisha ya saukar da ta gefen Alisha ya saukar da glass ɗin. Rukayya ce ta gaida su. Alisha ta fito ta buɗe ma Nur, ita ma ta fito suka wuce. Suna shiga aka tarbe ta, aka bata wajen zama ta zauna. Sanin abin da ya kawo ta yasa ba su tsaya wani ɓata lokaci ba. Aka ɗauko mata wani babban littafi wanda suke da design, duk style ɗin kitso da lalle da gyaran gashi. Duk wanda mutum yake so sai ya zaɓa. Gefen gyaran gashi ta duba saboda bata son kitso. Ta zaɓi wanda take so ta nuna, sannan ta zaɓar ma Nur kitson da za a mata. Ta koma gefen lalle, nan ma ta zaɓi wanda za a musu. Ta gama zaɓa kenan wayarta ta fara ringing. Nur ta miƙa mata wayar. Azad ne. Ta ɗaga tare da kafa wayar a kunne ya ce, "An fara?" "A yanzu dai za a fara." "Okay, kuna buƙatar wani abu na kawo muku?" "A'a, no, ba ma buƙatar komai." "To shikenan, sai mun yi magana anjima." "Okay." Ya kashe wayar aka fara. Ko da ƙarfe 3 ta yi an gama komai, ta kira su ya zo ya ɗauke su. Azad banda kallon Alisha ba abin da yake, kamar zai haɗiye ta. Ita ma kwatancen gidan mama har suka isa. Mamma ta ji daɗin zuwan sosai wallahi, duk da ba su wani jima ba suka wuce. A hanyar ta koma suka tsaya supermarket suka shiga, ya ce kowa ya ɗauki abin da yake so. Basu wani ɗauki kayayyaki da yawa ba. Duk shi yayi ta kwasar musu suka fito suka wuce gida. Yana ajiye su bai tsaya ba ya fita. Bayan sun shiga ciki ta duba Ummi bata nan. Ta kira wayarta, ga ta tana ringing amma ba a ɗaga ba. Har ta gaji ta ajiye, ta wuce ta je ta ajiye ledojin da suka shigo da su. Abubuwan da ta san kuma za su iya lalacewa ta saka a firij. Misalin ƙarfe 9 na dare Ummi ta dawo, bata ce wa kowa uffam ba har Azad. Ta wuce wata bedroom ta faɗa toilet ta yi wanka. Misalin 10 saura Nur ta yi bacci. Ummi ma haka. Duk sun yi bacci. Alisha na zaune gaban mirror tana chatting. Tana sanye da bathrobe white color. Ya shigo, ƙamshin turarensa kawai ta ji ta ɗago domin bata ji motsin shigowarsa ba. "Ke fa nake jira mu kwanta, bacci nake ji." "Sorry, gani nan." Ya juya ya fita. Ta miƙe ta ciro wata sabuwar rigar bacci ta saka, ta feshe jikinta da turare. Ta ɗauki wata roba da mamma ta bata da wani tsimi a ciki, ta buɗe ta shanye rabi. Sannan ta ajiye, ta ɗauki hijab ɗinta ta zura, ta rage musu hasken ɗakin. Ta ja musu ƙofa ta rufe. Ko da ta fito Azad har ya kashe kayayyakin falon. Da haka ta wuce ɗakinsa, da sallama ta shiga. Ta tarar da shi zaune saman gado. Daga shi sai gajeren wando. Ta rage masa hasken ɗakin, ta bar standing lamp kunne. Ta hau gado da bargo ta lulluɓe jikinta. Sannan ta cire hijabin jikinta ta ajiye a gefe ta kwanta. Ta jiyo ta kalli Azad ta ce, "Aiki za ka yi ne?" "No, me kika gani? Na ga kana zaune." "Ba aikin da zan yi." "Okay, good night." Ta rufe idanunta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Cikin baccinta da bai yi wani nisa ba ta ji numfashinsa a kusa da ita. Ga ƙamshin jikinsa da ya dabaibaye hancinta. A hankali ta buɗe idanunta har ta sauke su akan fuskarsa. Ƙirjinta ya ba da ras. Ya shiga dukan uku uku. Murmushi ya sakar mata tare da ɗaura hannunsa akan fuskarsa ya ce, "Kin farka?" Ya faɗa yana mai kai hancinsa wuyanta. Yana shinshina daddaɗan ƙamshin da ke tashi a gaɓoɓin jikinta. Kasa ma motsi ta yi bari ta ba su amsa. Ya riƙo hannunta ya sumbaci tafin hannun. Ya juya ya sumbaci baya. Ya cire hular kanta ya shafi gashinta da ya sha gyara. Daga nan ya sauko daga hannunsa ya shiga shafa leɓɓanta da farcensa. Ya gyara kwanciyarsa, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Yadda yake masa maganar kamar zai cinye bakin Alisha. Duk ta ruɗe. Jikinta ya ɗauki rawa ga yawo da hannunsa da yake yi a jikinta.
Wani irin numfashi yake fitarwa mai haɗe da zafi. Yadda ta rungume sai ya ba sa damar cire rigar yar a ƙasa. Ta sake sa da sauri ta kife a katifa tare da fashewa da kuka. Bayan ta ya biya kwanta ya kai bakinsa saitin kunnenta. Cikin sakakkiyar sa da ta canja ya ce, "Please stop cry." Ya faɗa tare da zura harshensa cikin kunne. Ta ji wani irin yar a jikinta. Zaburar da ta yi sa ya yi saurin juyo da ita ya rungume sa a yadda yake ji kamar ya yi ihu. Alisha banda kuka da magiyar da take masa ba abin da take. Ganin za ta tsaya ɓata masa lokaci ya sa ya fara ƙoƙarin karɓar haƙƙinsa ta ƙarfi. Wani uban ihu ta yi lokacin da mai afkuwa ta faru. Har Ummi da ke bacci sai da ƙarar ta tayar da ita. Ta miƙe zaune. Jin shiru bata sake jin komai ba yasa ta ja tsaki tare da komawa ta ci gaba da bacci.